Komai ba. To wannan yana daga cikin abin da ya haifar mana da masifa. Saboda haka lokaci da kake ganin sa yana da tsada. Ka yi ƙoƙari ka amfana da shi, imma a duniyarka, imma a lahirarka, imma a duka. Wannan yana daga matuƙar muhimmanci. Allah ya saka Malam Nura da alkhairi. Abubuwa guda biyu zan rufe da su. Abu na farko, ‘yan uwa, akwai wata yarinya wanda take harkokin fina-finan Hausa wanda ake kiranta Rahama Sadau. To kun san mu, alhamdulillahi, mu ba daskararru ba ne. Muna bibiyar abubuwa da suke gudana a rayuwa da addini da harkokin duniya gaba ɗaya, saboda mu zamanto ala basiratin. Kuma idan matsala ta tunkari addini, komai ƙarfinta, komai ƙanƙantarta, mu haska wa kanmu da kuma wanda suke sauraron mu. To mukan bibi wasu abubuwa dan mu san me ke gudana. To alhamdulillah, a kwanan nan wannan yarinya ta saka wasu hotuna na tsaraici wanda aka yi ta zage-zage da maganganu da abubuwa dai waɗanda za ka ji su babu daɗi. Kuma dama kullum muna faɗa wa mutane waɗannan yaran wato ba alheri ba ne ga al'ummar musulmi, kuma suna haddasa masifa ta rahin tarbiyya a wannan ƙasar. Amma abin takaici da mamaki, jiya malam da kwaro yake magana a gurin buɗe ta'alim, duk ƙoƙarin da malamai suke wajen karantar da jama'a da nuna musu tarbiyya da jan hankalin matasa wajen su shiga taitayinsu, babu wata gwamnatin da take recommending abin da malamai suke yi, ko kuma ta ce bari ta yi awarding nasu saboda suna taka rawa wajen kawo zaman lafiya a ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Inda gwamnati za ka ji ta yi ihu a kanmu, sai idan an yi wani abu ba daidai ba muka fito muka ce wannan abun ba daidai ba ne, to nan ne za ka ji an ce to ku kama shi, ya tayar da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Amma lokacin da muke jan hankali, yanzu ku duba rigimar 'yan SARS da ta taso, sai ga su matsiyata daga cikinsu, sai ga su suna buga waya suna, "To malam, fa lokacin ku ne." Eh, in ba ku sani ba, gara mu dinga gaya muku. "To malam, da Allah a taimaka, kaga yanzu yadda muke zaune lafiya, a ce yanzu yaran nan su taso, ai kaga abin ba zai mana daɗi ba. Wallahi tallahi malam, wai yanzu ne aka san muna da amfani, haka dan Allah a taimaka." Na ce a'a, mu fa irin wannan nasihun babu buƙatar sai wani ya saka mu. In ba a saka mu ma muna yi, an ce mu yi ma muna yi. To amma abin da zai baka takaici, ba wanda yanzu inda hankali da tunani ya kamata gwamnati ta tara duk malaman arewacin Najeriya kaf, ta ce ya kamata mai muku godiya, Allah ya muku albarka, kun danne mana fitinar 'yan SARS a arewacin Najeriya da ilimi da Allah ya baku. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba wanda zai awarding namu, sai dai Allah ya awarding namu. Shi yasa mu muke yi saboda Allah, dan wallahi ba abin da zaka iya yi mana. Amma a duniyance idan mutum yana taka rawa wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma, ai tallafa masa ya kamata a yi. To amma sai kaga waɗannan mawaƙan da waɗannan 'yan iskan da waɗannan matsiyatan yara wanda suke haddasa rahin zaman lafiya a ƙasa, suke haddasa rahin tarbiyya, sai ka gani a Facebook ko ka gani a gidan wani talabijin an tara su, shugaban ƙasa ya gansu, gwamnan kaza ya gansu, ministan kaza ya gansu. Ina fata kuna fahimta. Ya yi awarding nasu, ya ɗauki kyaututtuka ya ba su, ya musu alherai fiye da yadda kake tsammani, a ba su bakan ɗin aiki, a taimaka musu daga duk wani abun da suke buƙata a yi musu. Wai su ne suke tarbiyyantar da mutane, su suke koya wa mutane yadda za a yi tarbiyya. Ai fina-finan da suke suna koyar da tarbiyya ne. Duk abin da malamanmu suke yi da huɗubobi da darussa da karantarwa kaf, wannan ba abin da za a kira su a jinjina musu ba ne ba, sai waɗannan la'anannun yara su ake wannan abu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin bala'in da muke fuskanta a ƙasar nan. Waɗanda suke abin da ya kamata babu ruwan kowa da su, sai waɗannan waɗanda su suke haddasa fitina su ake sauraro. To yanzu dai abu ya faru. Dama wannan yarinyar Shekara 1 ko 2 da ta wuce ko 3, ta yi waƙa da wani matsiyaci suna rungumar juna. Ita kanta hukumar tata fina-finan 'yan iska, ita kanta ta ce wannan iskancin ba ta yarda da shi ba, ko ba haka ba ne? Ta ce ba ta yarda da shi ba, don haka ta dakatar da ita daga wannan hukuma. A ƙarƙashin wannan akwai wani shi ma la'ananne a America, wai Classic ne ko waye ne? Classic ko? Me ne? Ekowa? To, Efon ko? Ekon. To, wani mawaƙi a America wai Akon, sai ya turo mata invitation letter, yana gayyata ta ta je America su je su yi waƙa, su yi fina-finai da shi. Har Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya fito yayi nasiha, ya ja hankalin wannan yarinya, har ta wa Malam Aminu Daurawa isgilanci. Ta ce to tun da malam malam ne kuma yana mata nasiha, to ya aure ta mana, ba shi kenan ba, sai ta daina waƙa, ta daina fim. Wa zai auri yar wuta in ba dan wuta dan uwanta ba? Azani ay la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zani aw mushrik, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ba abin da ya haɗa Malam Aminu Daurawa da wannan. To amma sai ta yi izgilanci da wannan abun. Don haka ta tafi America, aka yi ta nuna hotunanta da bidiyonta, ta je ta sun yi duk abin da za su. Kuma ta dawo ta ba da haƙuri, ta rarrashi wannan ƙungiya tasu, suka sake mai da ita. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu a cikin satin nan sai ta dinga tura hotunan batsa da hotuna na shegantaka, har ta kai wani daga cikin matsiyata 'yan uwanta ya fito ya faɗi wata kalma a ƙarƙashin hoton, ya yi comment, wanda wannan comment ɗin jama'a, wannan comment ɗin wallahi tallahi ya fi komai bala'i. Abin da ya faɗa a ƙarƙashin hoton, ya ce ko manzan Allah ya dawo duniya sai ya yi lakin hoton Rahama Sadau. Abin da ya faɗa kenan, wanda suke bibiyar kafafen yaɗa bayanai sun gani. To ɗazu nake ganin bidiyonta, ta fito tana kukan ƙarya, tana cewa ita a yafe ta, ita ba ta yi wannan abun don a yi wannan abun ba, har ma tana cewa ita wannan abun ba ta haɗa shi ne don ɓarna ba. Mutum ya fito ya jura tsaraici fili kuma ya ce wai ba ya yi ne don ya haddasa ɓarna da fitina ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Yanzu satin nan muka dira akan Faransa da shugabanta Emmanuel Macron, muka mutsutsuka shi, muka wuce. Yanzu an ƙara turo mana kuma abin da za mu sake mutsutsukawa. Eh, ba za mu yi shiru ba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi, uwa bata tsugunna ta haifi mai darajar da zai taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu bar shi ba. Wallahi tallahi, kowane ne shi, ba a haife shi ba, uwarsa ma ba a haife ta ba. Duk abin da muke za mu tsaye da shi chat, wallahi sai mun mai da martani ga duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Wannan irin wulakanci ne. Haka za mu yi ta tafiya? Addininmu ne kaɗai ba shi da kariya, kowa ya fito ya ci mutuncin addinin musulunci, ya koma ya kwanta ya huta. Wannan irin abu ne fi sabilillah. Idan baki tura hoton ba za a yi. To wannan yana daga cikin bala'i da yanzu muke fuskanta. Amma abin takaici da ba da mamaki da matasanmu da 'yan matanmu da ma manya a gidaje, Ka je ka samu mutum da talabijin, babban mutum, kana ganin sa kuna hulɗa da shi, amma sai ka je ka ga ya kama Arewa 24, ana ta nuna ko bidiyo da fina-finan wannan la'anannun yara, suna kallo, mutane suna ta kallon su. Yaran mu su da su suke koyi, ɗinkunan 'yan matan mu kaf je ka duba, da su suke koyi. Dama mai infiraji ya faɗa, ya ce kafiri koko shaƙi, masu sambatu a layi, masu mai da giya ya shayi, ɗai da su jama'a ka koyi, ba su kwaikwayi masu hailala ba. Kafiri koko shaƙi, masu sambatu a layi, masu mai da giya ya shayi, ɗai da su jama'a ka koyi, ba su kwaikwayi masu hailala ba. Shi ne abin da mai infiraji ya faɗa, kuma waɗannan yaran haka abin da suke kenan, da su suke koyi, ko ba su suke koyi ba? Maganganunsu, askin da suke yi, waɗannan mazaje 'yan fina-finan Hausa, ka je ka ga kawunansu yadda ka san kawunan angulu, haka suke aski na banza. Duk matasanmu irin askin da suke kenan, da 'yan ƙwallo da wane ne, duk wani alama da take danganta su da waɗancan, abin da suke kenan. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka ‘yan uwa mu sani, wannan yana daga cikin dalilin da ya hana mu zaman lafiya a duniyan nan gaba ɗaya, saboda babu abin da ake sai cin mutuncin musulunci da addinin Allah da ƙur'anin Allah da manzan Allah. Kwanan nan aka samu wani tsinanne shi ma a Kano, yayi wata waƙa duk ya zagi manzan Allah a cikin waƙa. Aka yanke masa hukuncin kisa, sai ga wasu fito suna cewa human right, Amnesty International ne, wane ne wane ne, suna cewa bai kamata a kashe, a yanke masa hukuncin kisa ba. Shi kenan kawai haka za mu yi ta tafiya, wannan ya taba annabi, wannan ya zagi manzan Allah, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake jin cewa wannan abun za a ci gaba da zama lafiya a haka, wallahi ya yaudari kansa. Allah ba zai bar wannan abun ba wallahi. Ai dama ba mu san me muka yi Allah ya danno mana corona ba, bata gushe ba, yanzu gashi an shigo wani bala'i daban. Ƙasa ba lafiya, duniya ba lafiya, komai a rikice.
أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة
Marratan aw marratayn thumma la yatubuna hum wala hum yadhakkaru. Saboda haka wallahi jama'a muna faɗin wannan ne saboda mu ba mu da wani mutunci idan dai za a taɓa mutuncin addini mai shiru. Duk wata darajar mu wallahi ta barbaɗe, babu ita. In dai za a taɓa addini mai shiru, wallahi tallahi mutuncin mu babu shi. Saboda haka wannan matsalar muna jira mu ga meye hukuma za ta yi akanta, dan ba za mu yadda ba wallahi. Yawwa, ba za mu yi shiru ba sai mun yi magana akai wallahi. Kuma duk wanda ya shiga cikin taɓa mutuncin manzan Allah, kowane ne shi, wallahi tallahi sai mun taka mutuncinsa mun zubar wallahi, kowane ne, kowaye shi. Abin ya isa haka. Idan ma so ake a haddasa mutane rashin zaman lafiya a ƙasa, oho. In ma ana injiniyarin wannan abin ne don ai wani rikici, oho. Amma dai wallahi mu sani babu wani mutum komai darajarsa a duniyan nan da zai taɓa Annabi Muhammadu mu rabu da shi, wallahi ba a yi shi ba. Ma wannan wulakancin ya ishe mu haka. Muna fama da wancan a danno wancan, muna fama da wancan a danno wancan. Yanzu wannan abin da yake faruwa kenan yanzu. Sai gashi wai ta fito tana kuka, wai Rahama Sadau ce take kuka, tana cewa wai ita bata goyi bayan wannan abun ba, ita ba ta roro wannan hoton don wannan abun ba. Ai matsala ce dama, duk lokacin da ka buɗe ƙofar barna to baka san iya abin da zai shigo cikin ta ba. Dan me yasa kika ɗora hotuna? Bai ishe ki kije wannan ni'ima ce bai Allah bai miki ba. Idan ni'ima ce, in kyau ne kina ji da kyau, Allah ya miki kyau. Kuna da kuɗi na banza da kuke karɓa a hannun manyan mutane da hannun mutane. Duk wasu waɗanda ake jin su manya a ƙasa, su ku suke recommending, ku suke taimako, ku suke saurara. Duk abin da za a yi ku ake gayyata.
Mutum zai yi biki, ku zai gayyato. Mutum zai yi kaza, ku zai mitin da ku. Kwanan nan suka je suka yi mitin a Kaduna da gwamna Nasiru El Rufa'i, ya ɗauki makeken fili ya ba su, wanda za su gina masana'antar fina-finai da waƙoƙi. Keken fili, ku ba ku gani ba? Ni na ga bidiyon yana nan akan wayana tun daga farkon mitin ɗin har ƙarshe, sanda na saurara tun daga farko har ƙarshe. Mu ba kazar agric ba ne, ba ma yi kwanmu sai da zakara. Yes. So saboda haka wannan yana daga cikin bala'in da muke fuskanta a ƙasa. Kuma wallahi shugabanninmu ku sani, wallahi tallahi da irin wannan abin da ake a ƙasar nan kun yi shiru ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba. Mu ba za mu taɓa kowa ba, kuma ba da lasisin taɓa kowa ba, amma wallahi Allah ba zai bar wannan abin da ake yi wa addini a ƙasar nan kuma ya bar mu mu zauna lafiya ba. Wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba. Wannan ita ce ka'idar Allah. Duk wanda ya taɓa addinin Allah, wallahi sai Allah ya taɓa shi. Allah ba mu labarin alƙaryu da yawa, kanat aminatan mutma'innatan, tana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, amma fa kafarat bi an'umillah. Allah ya ce sai suka kafirce wa ni'imar da Allah ya musu, suka dinga wulaƙanta Allah da addinin Allah. Ɗanɗana musu mugunyar tsoro da yunwa. Fatarar da muke ciki kaɗai a Najeriya ta ishe mu mu shiga taitayin mu, amma har yanzu ba mu gane Allah ya jarrabe mu ba. Wasu mu suna ta taɓa Allah, suna ta taɓa addinin Allah, suna ta yaɗa rashin tarbiyya da rashin mutunci a ƙasa, kuma ana nan an zuba musu ido. Kai da kake fitowa ka ce wannan abun ba daidai ba ne, haramun ne, sai a ce kayi zafi. To qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamuna. Ka ce musu wutar jahannama ta fi maganganun mu zafi inda sun sani. Yanzu don Allah maganar da za mu ita ne abin tada hankali, ko kuma wata 'yar iska ta zo ta ɗora hotunan tsaraici ana kwamen ana danganta ta da Annabi Muhammadu, shine fitina ko shine tashin hankali? Wanne ne tashin hankali tsakanin biyu in ba rashin mutunci da rashin adalci da rashin mutunci da ake wa addini ba? To mu ba da mu kuke faɗa ba, kuna faɗa ne da Allah da addininsa. Kuma inna rabbaka labil mirsa. Wani ma ya fito ya nuna za su hana annabi sujuda a Ka'aba tun a zamanin annabi, ya ce ya zo Ka'abar ya sujuda in ya isa. Allah ya ce fal yad'u nadiyahu sanada uzzabaniya. Allah ya ce kalla la tuti'hu wasjud wa qatari. Allah ya ce gayyato duk wanda zai gayyata su hana annabi sujuda. Duk wanda yake jin zai gayyato ya gayyato shi, ya kira shi. Mu kuma za mu kira zabaniyawa, sanadu uzzabaniya. Da haka Rahama muna jiye miki, wallahi Allah na iya turo zabaniyawa, wallahi Allah zai iya haɗa ki da bala'in da ba za ki taɓa waraka daga shi ba. A dalilinki a ci mutuncin manzan Allah, a dalilinki a ci mutuncin Annabi Muhammad. To wannan fitina muna addu'a Allah ya kare mu. Allah ka tsame mu kamar yadda ake cire gashi daga cikin ƙulli. Allah ka cire mu daga cikin wannan fitina. Allah ka shaida ba ma goyon bayan duk wani cin mutuncin da za a yi wa addininka, ko za a yi wa ƙur'aninka, ko za a yi wa musuluncinka, ko za a yi wa annabinka. Allah ka shaida ba ma goyon bayansa. Ba mu yadda ba, ba mu lamunta ba. Waɗanda kuma suke, ya Allah kar ka kama mu da abin da suke aikatawa. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Wannan abu yayi muni. Saboda haka wannan flashin ne muka yi, ba mu ce komai ba. Kafin nan zuwa Juma'a za mu tattara bayanai na abubuwan da za su faru ƙarƙashin wannan matsalar. Amin summa amin. Amma dai ba za mu yi shiru ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya yaye mana, ya kawo mana sauƙin wannan bala'i. Daga ƙarshe ina kira ga A kwamitin wannan masallaci da ma kuma wanda duk muke tare da su cikin wannan abubuwa na da'awa, daga yanzu zuwa rana ita yau ina so a ɗauki mataki dangane da abubuwan da suka shafi sifikar masallacin nan. In ba haka ba gaskiya zan dakatar da karatun nan jama'a, ku ya haƙuri. Ɗazu na iso nan